صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu, kamar kullum barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, wanda har yanzu muna nan muna kawo muku sira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da yanayin yadda muka ji matsin da kafirai suke manzon Allah, muka ji duk dai matsin su ba shi yasa musulunci bai haɓaka ba. Muka cewa ya kai ƙasar Gifar, muka ji daga nan ne ma babban sahabin manzon Allah Abu Zarr al-Ghifari ya zo musulunta a gujin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda muka ji yanayin lokacin da suka zo zuwa garin Makka, shi da ɗan uwan shi Unais da kuma mahaifiyarsu. Muka ji da suka zo na aka aika Unais bisa ga je jiwo musu labari akan garin Makka, ya faɗa mishi, wanda muka ji yanayin shigan Abu Zarr al-Ghifari. Wanda amma lokacin da Abu Zarr al-Ghifari zai koma zuwa ga garin, zuwa zai shiga garin Makka, shi ma ai ya ce ne bari ya tabbata. To sai ya ce dan uwan shi ya ce mishi, amma da sharaɗi idan ka shiga garin nan, duk da mun ji cewa shi ma dan san abubuwan garin, ya dan karanci garin, ya fahimce ta, shi ma din ya ce mishi domin da sharaɗi garin nan abin da suka riƙa shi ne addinin Muhammadu nan sun tsane shi ne, saboda haka idan ka je ka bi ka tsaya kana tambayan su, to idan ka bi addinin za su azabtar da kai, saboda ba sa son addinin, kuma ka bi to za ka sha azaba idan kai ba baka da masu kare ka. Domin ka san cewa garin Makka, mun san garin Makka ga yashi, duk zafin garin Makka da yashinta, idan rana ya buga yashin nan haka za su ɗauke ka su sa ka su danne ka, ɗauka dutse su sa maka a kai, ka ci duka, ka sha azaba, su azabtar da kai don baka da mai kare ka, baka da kariya, ko dangin ka ba maɗauka ba ne, ka sha azaba har sai ka ga ya fita maka a rai, ka ce ku dakata na bar addinin nan. Haka suke ma mutane. Idan ko kana da kariya, akwai wanda za su kare ka, shine ba za su iya maka komai ba. Shine a dai a dinga maka ƙiyayya, amma dai sai maka ƙiyayya. Idan ka zo guji a tashi, idan ka zo guji a tanna ka raki wancan nan mutumin da ya ne a ta nuna ka, amma dai ba za a iya azabtar da kai ba. Haka za a yi ta wulaƙantar da kai. Idan ka zo ma kasuwanci a ce an tashi kasuwancin, duk inda ka zo wannan da kai da babu ɗaya ne duka. Haka za su wulaƙantar da mutum. Saboda haka ba ka je kana tambaye tambaye ba, domin ka samu ka tambaya baka sani su ba ne, to za su kama ka su azabtar da kai. Akwai ka kame ka dai kai ta nema, kai ta nema. Ya ce to a wajen a Gifari ai sai ya shirya ya shiga garin Makka, ya fara neman inda manzon Allah yake. Ya je nan, ya je nan, ya ratsa nan, ya faɗa nan, ya faɗa nan, kai ta neman inda manzon Allah yake. Amma Allah ya bashi iko a ranar da ya je, a ranar ya samu labari, ya ji labarin inda manzon Allah yake ba. Shi kai a ganin shi ya daina ya ji ana faɗan ita ƙulla, ana faɗan musuluncin. Shi kai zai sha za a gani ana fitowa. Bai san cewa a lokacin musuluncin a ɓoye ake yi ba, ba fara bayyana ba. A ɓoye ake ma yin sallan abubuwan da ake yi. Shi kawai yana so ne ya ga ana bayanin wa zai zo ga gidan Muhammad can. Shi ya ji dai shiru ya ta nima, sai da ya shafi watanni guda bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai je ya ga burin shi ba. Kuma haka yake rayuwar shi, ba abinci, ruwan Zamzam kaɗai yake sha. Idan ya sha ruwan Zamzam ɗin nan, sai da daddare idan ta yi sai je gujen Ka'aba, ya kwaɓe cikin shi, ya mommotse, ya lallotse, ba abinci. Haka mutane suna zuwa suna ƙare shi. Safiya ta ya shirya shagon Zamzam ya ci gaba da neman manzon Allah. Haka yake ta yi, haka yake ta yi, har ya kai ga ranar da ya je kusa da Ka'aba ya sha ruwan Zamzam ɗin nan, cikin shi ya motse ya lullotse. Lokacin sai di Ali zai wuce kenan, ya gan shi sai dakata. Da shi ma zai wuce ne sai dakata, ce kai, Wani mutum halale bako ne shi kaɗai a nan gujin, ciki ya mummotse ya lallotse. Ya ci bari dai in tabbatar in je in tambaye shi. Daga nan sai di Aliyu ya je, tun shi Abu Zarrin bai san ma kowa a garin ba, shi dan bako bai san sai di Aliyu bane, bai ma musulunta ba lokacin. Sai di Aliyu ya ce mishi, amma hala kai bako ne a nan garin ko? Ya ce ai ni bako ne a nan garin. Bai faɗa mishi dai na zo musulunta ba ne, saboda abin ɗan uwan shi ce mishi. Kawai sai ce ai ni bako ne a nan garin. Sai ce to baka da gujin kwanciya ne ka zo nan ka raɓe ciki haka? Sai ce ai wannan gujin kwanciya haka kullum nake na tsaya a nan gujin da daddare idan tai. Sai ce ai taso ni in baka gujin kwana. Daga nan sai di Aliyu ya ɗauke shi ya kai shi zuwa gidan shi Misara, ya ba shi gujin kwanciya a wajen a Gifari ya kwana a gidan Sayyidi Aliyu. Safiya tana yi, yana tsoron kada Sayyidi Aliyu ya zama shi ma yana cikin mutanen nan da shi bai sani ba. Ya ce na gani na gani da hanya ya jiya kada a haɗa da shi, saboda shi abin da ɗan uwan shi ya ce mishi za su azabtar da mutum. Ta hanya ta neman manzon Allah haka ya faɗa nan layin, ya je nan area, ya je nan, ya je nan, kai duk inda ya je haka zai ta neman manzon Allah. Allah bai ba shi iko ba da haka. Rana ma ta biyu sai dai Aliyu ya gan shi zai wuce ɗin, ya ce ah, wannan kamar mutumin na jiya, kamar wanda na taimake shi nan, kamar shi, bari dai in ji. Sai dai Ali ya ga ya ƙara matsawa ya gan shi, ce shi ne. Ya ce ai ta son ƙara ka gujin kwanciya yau ma. Ya ƙara zuwa har sau uku, sai dai Aliyu yana ba shi gujin kwanciya. To na ukun ne fa Guzan a Gifari zai fita kenan, ya yi godiya, sai ya dakata ya ce kai, wannan dai mutumin da ganin adalcin shi ba zai dai ko ba zai faɗa min abin da nake so ya faɗa min a gida kaza wanda yake kiran addinin musulunci ba zai ko ba zai faɗa min ba, ba zai cutar da ni ba. Ta bari ya tambaya. Ko iya je gujin Sayyidi Aliyu ya ce ina wata tambaya nake. Shi ya ce tambaya ce, idan ka sani ka faɗa min, idan ko baka sani ba ka shuka ka je kai ta faɗa. Sayyidi Aliyu ya ce Allah ya sa na sani. To tambayan da nake yi shine, mun ji labari a garin Gifar cewa akwai wani Muhammadu da yake kira a nan garin abu Allah kaɗai Allah. To ni na zo ne domin in musulunta a gujen shi. To shine nake ta neman shi, in ban gan shi bane ba abin da nake ci sai wannan ruwan Zamzam ɗin da kake gani a kusa da Ka'aba. Dan sai di Ali ya ce ni ko na san shi. Ya ce amma to kar ka je ka ta faɗa, dan ka sani ka faɗa min. Sai di Ali ya ce ni ko na san shi. Ya ce sai di Ali ya ce mutumin ya ce to gujin shi nake so in je. Sai di Ali ya ce taso, ni ma nan gujin shi nake so in je dama yanzu, taso mu je. Amma sai di Aliyu kafin su tafi ya ce da sharaɗi, ba za ka zo ba ne kai kana bi na zugi zugi ba, ka dinga dai kula ne, in na faɗa nan ne nan ka dinga kula, domin a nan garin mu an ɗan son mutum da mun banu Abdul Muttalib ne, amma kai ne da ake ganin ka waƙo, idan an ga kana bin kana bi na to za a iya a cutar da kai, a ce a wannan bako ne, su ne ɗan gari da ake ganin ɗan maɗaukaka maɗaukaka, kuma kai za a ganka bako ne. Domin idan aka ga za ka je ka musulunta ne kana bi na inda nake raba, to za su gane ka, za su cutar da kai. Amma ka da idan wata hikima da za ka idan sun ɗan gano ka sun ƙuga maka ido dan ka su cutar kai, an dinga kula kula da su ta inda za su faɗa maka, in ji Sayyidi Aliyu. Sai ya ce ai an gama. Sayyidi Aliyu ya je bakin ƙofa, shi ma Abu Zan a Gifari ya tsaya bakin kofan, yana fita yana lura da inda Sayyidi Ali, idan Sayyidi Ali ya bi nan hanyar yana ce da ita bayan yayi nan nan yayi ko nan ko tsakiya ya shiga, haka yake lura. Idan Sayyidi Ali nan kai sai ga wani ita yana faɗa na haka haka, ya ga mutane suna ƙoga mishi ido Abu Zan a Gifari, sai alama yana ɗan gyara alaman kafan shi, yana gyara wandon kafan shi dan kada su gane dai Sayyidi Ali ya haka irin hikiman nan, yana ɗan kakka kafan shi haka. Yana ganin sun ɗan sai ɗau hanya ce wada abin Sayyidi Ali ya raba nan yana babban shi, har sai da ya ga inda Sayyidi Ali yana shiga kawai shi ma ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Yana shiga Sayyidi Ali suka ci manzon Allah yana sallah. To saboda ƙarancin lokaci anan za mu dakata, za mu ji yanayin musuluntan Abu Zan a Gifari a gujin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbana.